Honorable Abubakar Sadiq Zakari ya koma tafiyar Pantamiyya da jam'iyyar PDP bayan kwana ɗaya da sanar da ficewarsa. Zakari ya ce ya sake nazarin matsayar siyasarsa ne bayan tuntuɓa da shawarwari daga 'yan uwa, abokai da manyan mutane. Ya nemi afuwar 'yan Pantamiyya da PDP tare da jaddada cikakken goyon bayansa ga jagoransa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Wani makusancin Farfesa Isa Ali Pantami ya koma gidan Malam bayan sanar da ficewarsa daga tafiyar. Honorable Abubakar Sadiq Zakari ya watsar da tafiyar gidan Malam, inda ya yanke shawarar shiga jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Sai dai a wata sanarwa da ya wallafa a Facebook, Honorable Zakari ya bayyana dalilinsa na dawowa gidan Malam da tafiyar PDP. A cikin sanarwar, matashin ya ce ya yanke shawarar ne bayan yin nazari da kuma tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki. Kazalika ya nemi afuwar 'yan Pantamiyya da magoya bayanta da kuma jam'iyyar PDP, inda ya ce ya jaddada goyon bayansa ga Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Sanarwar ta ce, bayan zama, tuntuɓa da shawarwari daga manyan mutane masu dattako, 'yan uwa da abokan arziki dangane da matsayar siyasar da na ɗauka ta ficewa daga Pantamiyya da kuma jam'iyyar PDP, ina mai sanar da jama'a cewa na sake yin nazari kan matakin da na ɗauka. Saboda haka, ina neman afuwar dukkan 'yan Pantamiyya Movement da kuma magoya bayanta, tare da sanar da cewa na dawo cikin tafiyar Pantamiyya Movement da jam'iyyar PDP. Ina kuma jaddada cikakken goyon bayana ga jagorana Farfesa Isa Ali Pantami tare da ci gaba da girmama shi da kuma dukkan 'yan tafiyar. Honorable Zakari ya kuma nemi afuwa bisa abin da ya faru kan lamarin, musamman ganin yadda lamarin ya jefa wasu daga cikin 'yan tafiyar da magoya bayanta cikin damuwa da jimami. Sannan ya ce ya samu kiraye-kiraye da shawarwari masu yawa daga 'yan uwa, abokan arziki da masoya, waɗanda suka nemi ya sake duba matsayar da ya ɗauka. Matashin ya kuma yi wa mutanen jam'iyyar APC da ya yi kwana ɗaya a cikinsu fatan alheri bisa yadda suka tarbe shi, inda ya bayyana godiya sosai da karamcin da suka yi masa. Kazalika ya ƙara da cewa, ina mai tabbatarwa da kowa cewa wannan mataki na komawa cikin tafiyar na ɗauke shi ne cikin fahimta, mutunci da kuma kishin makomar siyasa, ba don son rai ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.